Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo. A cikin wannan bidiyo zan yi bayani akan menene freelancing da kuma yadda zaka fara freelancing. Ba tare da bata muku lokaci ba, bari mu je kai sai cikin bidiyon namu. Freelancing aiki ne na kai da kai. Freelancer wanda yake yin aikin kenan mutum ne wanda yake da ayyuka da yawa, bai da aiki takamamme guda ɗaya ko kuma bai da gurin aiki guda ɗaya wanda ake biyansa. Zaka iya kiransa ka bashi aiki ya ma irin ayyukan da kaga yake yi. Graphic designer zai iya kasancewa freelancer, haka kuma maybe wanda yake editing na video ko wanda yake yin kiɗa da sauransu. Duka wayannan abubuwa za ka iya yin su freelancing ko daga ina kake a duniya, ka ɗora su online ko kuma wani ya saka ka yi su online ka gama kuma ya biya ka. Misali yanzu graphic design, mutum zai iya baka aiki ko design na logo ko poster da sauransu. Za ka mai aikinsa daga ko ina a cikin duniya, ka tura masa, ya tura maka kuɗinka ba tare da kun haɗu, sai dai kawai ku yi magana da shi maybe ta email ko kuma ta wata hanya da kuka yi yadda kuka sasanta za ka masa aikin nasa. A taƙaice wannan shine ma'anan freelancing da kuma freelancer. Ɗaya daga cikin shafi ta freelancing ita ake kira da Upwork. Upwork shafi ne da zaka je ka yi rijista da email naka, ka saka proposal na irin abubuwan da ka iya da wayan da kake yi. Idan ka ɗora ka gama creating na profile naka, zaka iya zuwa kai sai ka duba kalan ayyuka da suke gurin. Idan kai graphic designer ne, zaka samu ɓangare na graphic design wayanda zaka samu mutane da yawa. Wani zai ce yana son logo, wani yana so kamar editing na hotonsa ko da Photoshop ko wani abu makamanci haka. So daga nan zaka je ka duba, bayan ka duba ka zaɓi irin aikin da zaka yi, zaka je ka tura ma wanda yake bukatan aikin proposal. Idan ka je gurin proposal, a gurin zaka yi stating nawa zai biya ka, sannan ka mai bayanin cewa yanda zaka yi aikin, kwana nawa zai ɗauke ka kai aikin, da kuma ranar yaushe zai samu aikin idan ya baka da sauransu. So bayan ka yi haka, shi wanda ya ɗauke ka aikin idan ya je duba proposal naka yi reviewing, idan har ya je da abin da yake buƙata, abu na gaba shine zai kira ka domin interview, zai tura maka email domin ku yi interview da shi. Bayan ya tura maka email, idan har kun sasanta akan yadda zai biya ka, ya amince zai biya hakan, kai sai za ku iya zuwa ka je ka mai aikinsa, ka tura mai aikinsa ta Upwork in. Bayan an gama, za a kaga kuɗinka an biya ka ta PayPal ko kuma wani payment option da ka saka a gurin. Hanya ta gaba domin freelancing ita ma wani shafi ne da take kamar wadda muka yi bayani a ita kuma ana kiranta da Fiverr. Fiverr ita ma yanda dai na yi bayanin Upwork haka take. Zaka je ka yi registering na account, ka yi creating na profile, ka rubuta duk wani abin da ka iya da kuma kake yi wayanda ka san ko da yaushe aka baka aikin zaka iya yi. Bayan ka gama creating profile naka, an yi verifying na profile naka cikin wayansu ƙananan lokaci, abu na gaba shine zaka je kai applying na aiki da kake so. Daga ka shiga kowane ɓangare zaka ga akwai bangarori da dama, irin an yi categorizing na komai daban-daban, gefen hotuna, gefen video. Idan ma rubutu ka iya, kuma bi da Hausa ka iya translation ko wani abu makamanci haka, duka zaka samu wanda sun ajiye ayyuka a gurin suna bukatan wanda zai zo yayi. Kai sai ka je kai applying abun da zaka iya. Bayan ka yi applying, za a je ya ga proposal da ka rubuta, yadda za ka yi aikin, nawa aikin zai buƙata da kuma sauransu. Bayan ka gama, abu na gaba zai je reviewing na proposal. Idan ya amince da abun da ka faɗa a gurin, zai baka aikin kai sai ka yi, ku shirya nawa zai biya ka. Bayan ka gama mai aikin ka tura, ya yarda da aikin, ya tura ma kuɗinka ta PayPal ko ta wata payment option da ka saka a gurin. Hanya ta gaba domin aiki online zan iya bayani a kan shi cikin sauƙi kamar cewa YouTube. YouTube hanya ce da mutane da yawa sun san zaka iya samun kuɗi da shi ta wajen yin bidiyoyi da sauransu. Zaka iya yin bidiyoyi kana ɗorawa, ko maybe bidiyon tutorial ne ko comedy idan ka iya, da yawancin kalan bidiyoyi da mutane suke. Misali yanzu mata za su iya bidiyo akan makeup, girki da sauransu. Haka zalika kowa ma zai iya bidiyoyi akan abin da ya shafi rayuwa, a bidiyoyi akan abin da ya shafi technology, bidiyoyi abin da ya shafi lissafi da sauransu. So duka wayannan hanyoyi zaka iya yin su, kuma wayansu abubuwan ma baka bukatan kyamara, ring light da sauransu. Za ka iya ɗaukan wasu bidiyon da wayarka a waje da sauransu. Abin da ake buƙata gurin fara samun kuɗi a YouTube kuma shine kai apply na monetization. Yadda za ka yi apply na monetization kuma dole sai channel naka ya kai subscriber mutum 1,000 da kuma watch hours 4,000 a cikin 12 month, ma'ana wata 12. So idan ka cika wayannan requirement din, sannan kuma bidiyon da kake ɗorawa bai yi against policy na YouTube ba. Misali baka ɗora bidiyoyi da ba su da ma'ana, duk abin da kake ɗorawa naka ne, wani ba da je reporting naka copyright da sauransu ba. So in dai ka cika wayannan requirements din, kai sai za ka iya apply na monetization, sannan za a yi verify na channel naka a cikin kwanaki. Bayan yi verify na channel naka a cikin kwanaki, za a fara biyan ka kan kowace bidiyo da ka dora. Yawanci mutane sukan fi samun kuɗi idan kana iya samun views sama da 1,000 akan bidiyo. Idan kowace bidiyo za ka samu views 1,000.
Cikin kwanaki zaka ga kana tara kuɗaɗe da dama. Sannan zaka iya cire wayannan kuɗi a kowace ƙarshen wata idan ta kai $100. Idan ta kai $100, zaka iya cire kuɗinka kuma fiye da $100. Amma idan bai kai $100 ba, dole sai ka hakura ta kai wannan $100 ɗin. Hanya ta gaba domin samun kuɗi hanya ce mafi sauki wayan na san mutane da yawa suna yi ko suna jin labarin shi, cryptocurrency. So cryptocurrency, akwai hanyoyi da dama da zaka samu kuɗi a cryptocurrency, ba iya sayan coins ka ajiye ba. Akwai abubuwa da dama da mutane za su yi. Idan kai mai kuɗi ne ma, za ka yi amfani da cryptocurrency domin ka ƙara samun kuɗi. Za ka iya sayan coins da dama da kuɗin ka da yawa. Za ka iya, idan kana da resources, kana da kuɗi sosai, ka yi building na machines da za su na mining da sauransu. So wayannan hanyoyi duka za ka iya samun kuɗi da su. Cryptocurrency, za ka iya sayan coins ka ajiye na wasu 'yan lokaci idan har coins ɗin da za ka saya ka tabbatar ba don rikici aka shigo da su ba. Akwai coins da dama wayanda ake kiransu da shit coins ko kananun coins da sauransu, wanda za ka iya sayan coins na 5,000 a baka coins guda miliyan 5, wanda idan ka ajiye su zuwa wasu kwanaki ko satinai, ina aka yi sa'a, za ka ga sun iya kai wayansu makudan kuɗaɗe sosai. Za ka iya yin cryptocurrency trading, ka saya coins nan, ka ɗan yi pumping wasu lokaci ka sayar, ka saya wannan coins ɗin, ka ɗan jira wani lokaci ka sayar. So za ka iya samun riba, haka kuma za ka iya asara wasu lokuta. So wannan shine takaitaccen bayani akan yadda za ka yi cryptocurrency da sauransu. Tabbatar lokaci ba, sai mun haɗu a video na gaba.